Allah za a ɗan kunna wannan gulaf ɗin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
‘Yan uwa musulmi ne mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara, yau 1 ga watan Ramadan, za mu tashi aya ta 101 cikin Suratul Baqara a tafsirinmu na azumi. Za mu tashi kai tsaye a kan wannan aya da Alaramma ya karanta. Aya mai lamba ta 101, Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana game da Ahlul Kitabi, su ne Yahudawa da Kiristoci, waɗanda za ka samu magana kansu cikin surorin da suke madaniya. Galibi surorin da suka sauka a Madina, a cikinsu ne ake samun magana kan Ahlul Kitabi. Ana magana kan Kiristoci, ana magana kan Yahudawa. To za ka tarar surori ne madaniya, surorin da suka sauka a Madina, kama ita wannan sura, Suratul Baqara, sura ce madaniya. Allah subhanahu wataala ya ce: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. A lokacin da wani manzo ya zo musu min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gazgata abin da ke tare da su, yana gazgata littafin da ke wajensu, yana gazgata annabawan da suka yi imani da su. Nabadha fariqun min alladhina utul kitab kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Idan aka gazgata abin da ke hannunka ko abin da ke tare da kai, wannan za a ce wato hanya ce mafi sauƙi, mafi gajarta da za ka yadda da wannan wanda ya zo maka ɗin, saboda ya zo baya ƙaryata ka, ya zo yana gazgata abin da ke wajenka. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wa Yahudawa da Kiristoci yana gazgata abin da ke hannunsu na littafin Attaura da Injila, yana gazgata annabawan da suka yi imani da su, Annabi Musa da Annabi Isa. Bai zo ya ƙaryata Attaura ba, bai zo ya ƙaryata Injila ba, bai zo ya ƙaryata annabinsu Annabi Musa ba, bai zo ya ƙaryata Annabi Isa ba, sai ya zo yana gazgata duk abin da suka yi imani da shi. Kaga wannan abin da za a yi tunani shine su za su fi kowa gaggawar imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da za a yi tunani, za a ce to su Ahlul Kitabi su ne sahun farko wajen imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewarsa yana tabbatar da abin da suke tabbatarwa, yana imani da abin da suke imani da shi. Amma abin mamaki, sai Allah ya ce: nabadha fariqun minal ladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Sai sashi mafi yawa daga cikinsu suka yi watsi da littafin Allah. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi, sai wani sashi cikin waɗanda aka bawa littafi suka yi watsi da littafin Allah. Wanne ne kitaballahi wanda wannan aya take magana? Shin tana magana game da Ƙur'ani? Wato suka ƙaryata Alƙur'ani kenan, suka ƙi yin imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na Ƙur'ani? Ko kuma kitaballahi a nan shine at-Taura, wato ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi ya zama shine ƙaryata littafin da ke hannunsu wanda suke raya cewa sun yi imani da shi. Dukkanin maganganun guda biyu malaman tafsiri sun faɗa, amma wanda ya fi fitowa shine kitaballahi shine at-Taura. Nabaza fariqun min allazina utul kitab, sai wani sashi cikin waɗanda aka ba su littafi suka yi watsi da littafin Allah, wara'a zuhurihim, suka jefa shi bayansu, suka yi fancakali da littafin Allah, ka annahum la ya'lamun, kamar ba su san cewa a cikin littafin Allah wanda ke hannunsu, wato Attaura, kama ba su san cewa a cikin Attaura ne Allah subhanahu wata'ala ya zana musu siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Attaura ne Allah subhanahu wata'ala ya ba su labarin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su da ilimi, ba su da sanin cewa lallai wannan littafi nasu ya ƙunshi labari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙunshi labari game da Alqur'ani. Sai Allah ya ce:
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana. Da suka yi watsi da littafin Allah, suka ƙi yin biyayya ga abin da annabawansu suka zo musu da shi, suka ƙi aiki da abin da littafin Attaura ya ƙunsa, to dama ana cewa wanda bai sharan masallaci ba zai yi ta kasuwa. Da suka yi watsi da littafin Allah, to sai Allah ya jarrabe su da kuma san bokanci da sihiri. Duk duniya babu kamar Yahudawa wajen sihiri da bokanci da tsafi. Da suka yi watsi da Attaura wacce Allah subhanahu wata'ala ya ba su, ya aiko musu manzanni da ita, sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da kuma bibiyar sihiri da biye wa tsafi da ilimin bokanci. Allah ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sun biye wa abin da shaidanu suke karantawa a zamanin mulkin Annabi Sulaiman. Shaidanu suna da wasu takaddu da suke karantawa na ilimin bokanci da tsafi, waɗanda suke jingina su zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Suna raya cewa Annabi Sulaiman shi ma ya mulki duniya, ya mulki mutane da aljanu da tsuntsaye da dabbobi ta hanyar amfani da tsafi. Akwai takaddu na tsafi da takaddu na bokanci a hannun aljanu da suke koya wa mutane, kuma suna raya cewa Annabi Sulaiman alaihi salam shi ma boka ne, shi ma matsafi ne. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma kafara Sulaiman, ƙarya suke yi, ilimin bokanci da ilimin tsafi ba shi da alaƙa da annabin Allah Annabi Sulaiman. Don haka Annabi Sulaiman bai kafirta ba. Aiki da bokanci da karantar da bokanci wannan kafirci ne. Da haka Allah ya wanke annabinsa mai tsarki Annabi Sulaiman. Allah ya tsarkake shi, ya wanke shi daga abin da shaidanu suke jingina masa na amfani da tsafi ko bokanci wajen samun mulki da kuma mallakar wato mutane da aljanu. Allah ta'ala ya ce walakinna shayatin kafaru. Annabi Sulaiman bai kafirta ba, jingina masa sihiri ƙarya ne. Kuma har yau abin da Kiristoci suke kai kenan, abin da Yahudawa suke kai kenan. Har yau idan ka tambaye su cewa Sulaiman annabi ne cikin annabawan Allah, za su ce maka a'a, su ba su yi imani annabi ba ne, za su ce wani sarki ne matsafi da aka yi. Har yau abin da yake rubuce cikin littattafansu, kuma har yau abin da suke kiran Annabi Sulaimana da shi kenan. Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, ya ƙaryata su, ya kuma tsarkake Annabi Sulaiman alaihi salam. Allah ya ce wa ma kafara Sulaimana, Annabi Sulaimana bai kafirta ba, walakinna shayatin kafaru, shaidanu su suka kafirta, saboda yu'allimuna nasa sihira, suna koya wa mutane ilimin bokanci. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. Wannan ma ɗin magana mafi inganci ba nafiya bace, ma ce mausula, kuma atafinta yana komawa kan ma ta farkon ayar, wato wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma unzila ala malakaini, wattaba'u ma unzila ala malakaini bi Babila Haruta wa Marut.
Na'am.
Yahudawa sun yi watsi da Attaura, littafin da Allah ya aiko musu Annabi Musa da shi, sun biye wa takaddu na bokanci da shaidanu suke karantawa suke koyarwa, sun kuma bi abin da aka saukar wa wasu mala'iku guda biyu da ake kira da suna wato Haruta wa Maruta. An saukar musu da ilimin tsafi da ilimin bokanci a wani gari da ake kira Babila cikin ƙasar Iraki. Mala'iku ne guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar musu da ilimin tsafi da ilimin bokanci a wani gari da ake kira Babila cikin ƙasar Iraki. Sunayen mala'ikun shine Haruta wa Maruta. Waɗannan mala'iku Allah subhanahu wata'ala ya sauko su, ya aiko su, ya kuma saukar musu da ilimin tsafi don su zama jarabawa ga al'umma. Za ka zo ka same su sai su yi maka wa'azi. In ka zo ka ce su koya maka bokanci, su koya maka sihiri, sai su yi maka wa'azi su gaya maka cewa bokanci kafirci ne, tsafi duk wanda ya koye shi ya koyi kafirci, wanda ya aiki da shi ya kafirta. In suka yi maka wa'azi, in ka ce eh ka ji a koya maka, sai su koya maka. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Wannan shine wato fassarar wa ma unzila alal malakaini. Kuma sun biye wa abin da aka saukar zuwa ga mala'ikun nan guda biyu bi Babila, a garin Babila cikin ƙasar Iraki, Haruta wa Maruta, su ne Haruta wa Maruta.
To amma ga yanda mala'ikun, ga ka'idar da Allah ya ba su: wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koyawa wani ilimin tsafi da ilimin bokanci, hatta ya kula, sai sun ce da shi, inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Sai sun ce da shi, mu fa fitina ce Allah ya aiko mu, jarabawa ce, dan a ware masu tsoron Allah daga marasa tsoron Allah, a ware waɗanda za su zaɓi abin da Allah yake so da waɗanda za su ƙetare iyaka su faɗa cikin abin da Allah ya haramta. In ka zo sai sun gaya maka cewa bokanci haramun ne, bokanci kafirci ne, tsafi kafirci ne. In ka zaɓi cewa su koya maka, to sai su koya maka. Hatta ya ƙula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Allah ya ce fa yata'allamuna minhuma, daga wajen waɗannan mala'iku guda biyu mutane suke koyan ilimin tsafi da bokanci, ma yufarriquna bihi, abin da suke amfani da shi na ilimin bokanci, suke amfani da shi, yufarriquna bihi, suke rabawa da shi, bainal mar'i wa zawjihi, suke rabawa tsakanin miji da matarsa. A yi tsafi, a yi bokanci na raba miji da mata, kuma a yi tsafin a raba su. Wato tsafi da sihiri kala biyu ne. Akwai sihirin da ake kira da suna sihiru takhyil, tsafi na rufa ido, tsafi na rufa ido. Ko ba haka ba? Har yanzu kana zuwa kasuwannin ƙauye, akwai matsafa masu tsafin rufa ido da suke zuwa suna cin kasuwannin ƙauye. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
A nuna maka wani abu na ban mamaki, kai da ka gani a idan ka cewa abin ya faru, kuma ba haka ba ne. Haka ne?
Sosai.
A ce ka ɗauki kaza ka leƙa ta kaza, in ka leƙa, maimakon ka ga ɗan adam sai ka ga wata dabba, gashi kuma ɗan adam ne a gaban ka, amma ka leƙa ta ɓula kaza ko ta abin nan kaza ko ta rariya kaza, sai ka ga wannan abu da yake gaban ka ya tashi daga halittarsa ta ainihi ya zama wani abu. Rufa'ida ne, rufa'ida ne. Ana ɗauke wannan abin sai ka ga abin ya koma yanda yake, yanda Allah ya halicce shi. To wani ana ce masa sihiru takhyil, irin bokancin da bokayen Fir'auna suka yi lokacin da aka yi muƙabala su da Annabi Musa alaihi salam. Yukhayyalu ilaihi min sihrihim Annaha tas'a.
annaha tas'a.
Da suka jajjefa abubuwa, suka jefa igiyoyi, sai kawai Annabi Musa ya dinga ganin igiyoyin nan kama macizai ne suna ta gudu. Ina ba da muna fahimta. To wannan ana ce masa sihiru takhyil. To akwai kuma wato sihirul haqiqa. Akwai kuma sihirin da yake da haƙiƙa, shi ba takhayyuli ba ne, ba rufa'ido ba ne, lallai sihiri ne mai tasiri, mai haƙiƙa. Kama irin wannan sihirin da ake yi na raba tsakanin miji da mata, wato sihirin da yake da haƙiƙa da zai iya tasiri kan wato canja wani abu da jirkita wani abu da cire shi daga haƙiƙanin yadda abin yake. Lallai tsakanin miji da mata, abin da Allah ya halitta tsakaninsu shine ƙauna da soyayya. Tsakanin miji da mata, abin da Allah ya sa shine ƙauna da soyayya da jin ƙai. Waja'ala bainakum mawaddatan Wa rahma.
mawaddatan wa rahma.
Allah ya sa jin ƙai da soyayya tsakanin miji da mata. To amma saboda kasancewar wannan sihiri ko wannan tsafi tsafi ne mai haƙiƙa, yakan iya yin tasiri har ya canja abin da yake tsakanin miji da mata na ƙauna da soyayya ya zama rashin jituwa da ƙiyayya. Sannan kuma duk ƙarfin jituwa da ƙarfin soyayya da take tsakanin miji da mata, sihiri da tsafi yakan iya canja wannan abin ya cire shi. To kaga kenan kuskure ne wani ya zo yana magana irin ta wato 'yan bid'a, yana cewa ai babu wani sihiri sai rufa'ido, ko ya ce duk sihiri rufa'ido ne. A'a, ba kowane sihiri ne rufa'ido ba. Akwai sihirin da ba rufa'ido ba ne. Eh, akwai cikin sihiri akwai rufa'ido, amma ba kowane sihiri ne rufa'ido ba. Akwai sihirin da yake da haƙiƙa, kama wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cikin wannan ayar.
Allah ta'ala ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wa ma hum, su waɗannan shaiɗanu ko su Yahudawa da suka koyi tsafi daga hannun shaiɗanu ko suka koyi tsafi daga wajen waɗannan mala'iku guda biyu, wato Haruta wa Maruta, ba sa iya cutar da wanda suke cutarwa da wannan tsafi, ba sa iya isar da cutarwar da suke son su isar da ita ta hanyar tsafi, min ahadin, ba wanda suke iya cutarwa, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wannan izinin Allah ɗin, wato al'izinul kauni, wato izinin Allah na ƙaddara, wato ƙa'ida ta cewa babu wani abu da yake faruwa a cikin mulkin Allah sai da izinin Allah. Babu wani abu da ke faruwa cikin mulkin Allah sai abin da Allah ya ga dama. Babu wani abu da yake faruwa sai abin da Allah ya yi nufi. Karka ce sai abin da Allah ya so. Kuskure ne. Kuskure ne da Bahaushe yake yi in ya tashi fassara almashi'a sai ya fassara ta wai da abin da Allah ya so. Misali kace masa, malam, ya me ya faru ne? Yace haka Allah ya so. A'a, ka daina cewa haka Allah ya so. Ba a cewa haka Allah ya so cikin abin da ya shafi kaddara. In ya faɗi yayi tuntuɓe, na'am, ko yayi wata asara, ko wani abu marar daɗi ya faru, in ka ce masa malam me ya faru, sai ya ce haka Allah ya so. A'a, ba haka Allah ya so zaka ce ba, cewa zaka yi haka Allah ya yi nufi. Ko in ka ga dama ka yi tantagaryar Hausa ka ce haka Allah ya ga dama. Ina ba ta muna fahimta. To wannan shine ka fassara mashi'a kenan. Amma ka daina fassara ta da mahabba. Mahabba daban, mashi'a daban. In ka ji an ce haka Allah ya so, to ana nufin Allah ya yi umarni da wannan abin a cikin littafin da ya saukar a matsayin shari'a. Shine ake cewa haka Allah ya so. Amma kana nufin kaddara, zaka ce haka Allah yake, haka Allah ya yi nufi, ko haka Allah ya ga dama. Ina fata muna fahimta. To da haka wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, ba su da ikon isar da cutarwar zuwa ga wanda suka yi wa tsafi, suka yi wa sihiri, illa bi iznillah, sai idan Allah ya yi nufi, illa bi iznillah, sai idan Allah ya ga dama. Wato su dai za su yi tsafi ɗin, za su yi bokanci, za su yi ƙulumboto da ilimin bokanci da sihiri da suke da shi, amma isar da cutarwar zuwa ga wanda suka yi nufi sai idan Allah ya ga dama sannan hakan zai faru. Ina fata muna fahimta. Daidai da ka'idar da muka sani ta cewa babu wani abu da ke faruwa cikin mulkin Allah sai abin da Allah ya ga dama. Haka ne? Ko Allah yana son wannan abu ko Allah baya son sa, ba zai faru ba sai Allah ya ga dama. Ina fata muna fahimta. Kama me? Kama mutum ya yi saɓan Allah. Wanda ya yi saɓan Allah, Allah ya umarce shi da saɓo, Allah bai umarce shi da saɓo, wato Allah baya so kenan ko? Allah baya son saɓo ɗin. To amma tun da saɓon ya faru, kuma a inda saɓon nan ya faru mulkin Allah ne, domin sama da ƙasa duka mulkin Allah ne. Kuma mulkin Allah gaba ɗaya babu abin da yake faruwa a cikin mulkin Allah sai abin da Allah ya ga dama. Ba a fin ƙarfin Allah a cikin mulkinsa. Da kafircin kafirai, da saɓan masu saɓo, da zunubin masu zunubi, duka suna yi ne bayan Allah ya ga dama. Da Allah bai ga dama ba, da ba kafirai ba su yi kafirci ba. Da Allah bai ga dama ba, da masu zunubi ba su yi zunubi ba. Da Allah bai ga dama ba, da ɓarawo bai yi sata ba. Da Allah bai ga dama ba, da azzalimi bai yi zalunci ba. Duk wani abu da ka sani wanda Allah baya so, abin ya faru ne bayan Allah ya ga dama. Me Allah ya ga dama? Wato sha'a, Mashi'a kenan. Sai abin da Allah ya ga dama yake faruwa. To in muka ce eh, Allah ne ya ga dama abin ya faru, wannan yana nufin shi mai saɓan ba shi da laifi, tunda Allah ne ya kaddara. Na'am.
A'a.
Allah ne ya kaddara ya zalunci, da Allah bai ga dama ba da zaluncin bai faru ba. To kenan shi azzalumin ba shi da laifi kenan?
Na da laifi.
A'a, ba haka ake nufi ba. Shi ma azzalumin da mashi'arsa yayi zaluncin, shi ma yana da tasa mashi'ar da manufarsa da nufinsa da zaɓinsa yayi zalunci ɗin. To amma shi manufarsa ta yayi zalunci ɗin ba za ta faru ba sai Allah ya ga dama sannan ta wanzu. Shi yayi nufin yayi zalunci, amma faruwar zaluncin, a gan shi zaluncin ya faru, sai Allah yayi nufi. Amma in Allah bai nufin yayi zaluncin ba, ko azzalumin yayi nufin yayi zaluncin, zaluncin zai faru? Ba zai faru ba. Wato abin da ake nufi, anna mulkallahi azza wa jal a'ammu wa ashmal. Lallai mulkin Allah subhanahu wa ta'ala ya game komai da komai, babu wani abu da baya cikin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ta'ala ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadurruhum, suna koyan ilimin da yadurruhum, yana cutar da su, wala yanfa'uhum, ba shi da wani amfani gare su. Wato ilimin bokanci, ilimin tsafi, ilimi ne na cutarwa tsantsa, babu wani amfani a cikinsa.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama da Allah ya haramta su, amma akwai wani nau'i na amfani a cikinsu, amma da ke ba shi da rinjaye, cutarwar ita tafi yawa, sai Allah ya haramta. Cutarwar tafi yawa, sai Allah ya haramta. To amma shi ilimin tsafi, ilimin bokanci, ilimin sihiri, cutarwa ce zalla, babu amfani ko kaɗan. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wala qad alimu, lallai suna da cikakken ilimi, lamanishtarahu, duk wanda ya zaɓi ilimin bokanci, ya saye shi, ya ba da imaninsa, ya ba da imaninsa, aka ba shi ilimin tsafi da bokanci, domin imani za ka bayar idan kana son ka koyi ilimin tsafi. Farashin da za ka bayar, abin da za ka miƙa a koya maka tsafi shine imaninka. Za ka rabu da imaninka ne, ka ba da imaninka, sai a koya maka tsafi. Da haka Allah ya ce wala qad alimu, su Yahudawa sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya sai ilimin bokanci da tsafi ya ba da imaninsa, ma lahu fil akhirati min khalaq, lallai wannan ba shi da rabo a ranar gobe kiyama, yana cikin waɗanda za su taɓe su yi asara saboda mutuwa kan kafirci. Allah ta'ala ya ce wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, lallai Allah wadaran wannan abu da suka saya ta hanyar ba da kawunansu da yin asarar kawunansu ranar gobe kiyama, shine tsafi. Allah wadaran wannan kasuwanci nasu da ya ƙunshi su yi asarar kawunansu. Law kanu ya'lamun, da a ce suna da ilimi sun sani. To Allah ya ce wala qad alimu, a ƙarshe kuma Allah ya ce law kanu ya'lamuna. Allah ya ce wala qad alimu, lallai sun sani wannan kasuwanci na koyan tsafi da bokanci kasuwanci ne marar amfani mai cutarwa. A ƙarshe kuma sai Allah ya ce law kanu ya'lamuna, ina ma a ce suna da ilimi sun san haka. Sai malaman tafsiri suka ce wala qad alimu ɗin nan ta farko ana magana ne game da ash-shayatin, su shaiɗanin da suke koyar da ilimin bokanci din, su shaiɗanin da suke koyar da ilimin tsafi din. Lallai shaiɗanin da suke koyar da ilimin tsafi sun san cewa ilimin tsafi abu ne marar amfani, abu ne mai haifar da asara ta duniya da lahira. Law kanu ya'lamuna kuma nan ana magana game da Yahudawa da suka koyi tsafi a wajen shaidanu. Da a ce suna da ilimi, ina ma a ce sun san cewa ilimin tsafi da ilimin bokanci ba shi da wani amfani, kuma sayan wannan ilimi da ba da imani asara ce gagaruma ta duniya da lahira. Sai Allah ya ce mi.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce walau annahum amanu, walau annahum amanu, ina ma a ce sun yi imani, waɗannan Yahudawa da suka zaɓi koyan bokanci da tsafi akan aiki da littafin Attaura da Annabi Musa ya zo musu da shi, walau annahum amanu, ina ma a ce sun yi imani, wattaqau, sun kiyaye dokokin Allah, lamasubatun min indillahi khairun, lallai da ladan da Allah ya tanada musu khairun shine mafi alkhairi sama da abin da suke tunanin samu ƙarƙashin ilimin tsafi da bokanci. Law kanu ya'lamun, ina ma a ce suna sani. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan muguwar ɗabi'a ta Yahudawa ta barin abin da zai amfane su da komawa zuwa ga abin da bai da amfani gare su duniya da lahira, ta watsi da littafin Allah subhanahu wata'ala da biyewa ilimin bokanci da tsafi wanda cutarwa ce gare su, ba zai amfane su ba a duniya da lahira, asara ce ta kawukansu suka yi. Bayan Allah ya faɗi wannan muguwar ɗabi'a tasu, sai Allah ya dawo da akalar zance zuwa ga muminai don faɗakar da muminai cewa kada su riƙi irin waɗannan mutane ababen koyi. Lallai mutumin da za a bashi abin da zai amfane shi, Allah ya saukar masa da littafi daga sama, a aiko masa annabi manzo mai daraja mai girma irin Annabi Musa, ya zo ya karantar da su wannan littafi, amma su watsi da wannan littafi su biye wa ilimin bokanci da tsafi, lallai waɗannan mutane ba ababen koyi ba ne. Kar ku riƙe su ababen koyi, komai ƙanƙantar abu in dai nasu ne, to ku yi watsi da shi, kada ku yi koyi da su. Sai Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina idan kuna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda Yahudawa suke faɗa. Kada ku yi koyi da su ko da cikin irin lafazin da suke amfani da shi, bare ku yi koyi da su cikin waccan ta'asa da suka yi ta watsar da littafin Allah subhanahu wa ta'ala da biyewa abin da ba zai amfane su ba na ilimin bokanci da tsafi. Kar ku yi koyi da su ko cikin ƙanƙanin abu ne, kar ku yi koyi da su ko da kuna kallon abu ne ƙanƙani, wato bai wuce lafazi da suke amfani da shi ba, ko lafazin bakinsu da suke amfani da shi, kar ku yi koyi da su, bare ku yi koyi da su cikin wancan aiki mai muni. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Wato ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku yi koyi da Yahudawa cikin irin lafuzan da suke amfani da su wajen magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qulu zurna, ku saba musu idan za ku yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku faɗi irin lafazin da waɗannan mutane suke amfani da shi. Duk mutumin da Allah ya aiko masa da littafi, ya aiko masa da manzo, ya watsar da littafin, ya biye wa wani abu daban mai cutar da shi wanda ba zai amfane shi ba, wannan mutumin ba abun koyi ba ne. Kar ku yi koyi da su komai ƙanƙantar abin da za ku yi koyi da su ɗin a cikinsa, ko da kwa lafazin bakinsu ne kawai, kada ku yi koyi da su, akwai wani sharri ƙarƙashin wannan lafazi. Duk mutanen da suka iya kangarewa littafin Allah gaba ɗaya, suka biye wa son zukatansu, suka biye wa abubuwan da ba za su amfane su ba, to lallai waɗannan mutane kawai ku yi kwandemin ɗinsu, babu alkhairi ƙarƙashinsu kwata-kwata.
Ko lafazi ne suka faɗa, to kar ku sake maimaita irinsa. To wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara yin cikakken bayani a kansa a cikin sunna. Babu wani abu da ake cewa ɗabi'ar Yahudawa ce sai manzon Allah ya saba mata. Babu wani abu da za a ce wannan haka Yahudawa suke yi sai manzon Allah ya ce to ba haka mu zami ba, mu canja, mu jirkita, mu juya abin kada ya dace da irin nasu. Saboda irin waɗannan mutane babu alkhairi ƙarƙashinsu, babu alkhairi tattare da su. Da haka su ba abun koyi ba ne. Ko lafazin da suka yi amfani da shi, kar ku yi amfani da irinsa. Ga kuma misali Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Yahudawa idan suka zo kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su ce masa ra'ina, ra'ina min al-mura'a. Su sahabbai suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina yadda suka ji Yahudawa suna faɗa. Amma su sahabbai suna faɗin wannan kalma suna ba ta kyakkyawar ma'ana, shine minal mura'a, wato ɗan fuskance ni, ɗan saurare ni. In ka ce wa mutum ra'ini da larabci, wato kana ce masa fuskance ni, saurare ni, ɗan aramin sauraron ka, ka ji abin da ke tattare da ni ko ka ji abin da ke tafa da ni. To sai Yahudawa suke amfani da irin wannan lafazi da sahabbai suke amfani da shi, amma ashe lafazin a su yarensu na Yahudawa lafazi ne na zagi. A yaren Yahudanci lafazi ne na zagi, sai suke amfani da shi suna nufin zagin, ba suna nufin waccan ma'ana da sahabbai suke nufi in sun yi amfani da lafazin ba. Lafazi ne guda ɗaya, amma in sahabi ya zo ya faɗi wannan lafazi ga manzon Allah, yana nufin kyakkyawar ma'ana, yana nufin kawai saurare ni. Amma Yahudawa in suka faɗi lafazin, su kuma suna mulahazar mummunar ma'ana da lafazin yake ɗauke da ita. Wannan lafazin a yaren Yahudawa zagi ne, ashar ce, sai suke yi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su koma gefe suna dariya. Ko kuma a lafazin larabcin, ita wannan kalma karan kanta a lafazin larabcin, a kasancewar ta kalma ta larabcin, tana iya ɗauka cewa minal mura'a ne, ar'ini ko ra'ini minal mura'a, ko kuma ta zama minal ra'una, minal ra'unati bi ma'anan natn. Wato ko dai ta ɗauki kyakkyawar ma'ana cewa fuskance ni, saurare ni, ko kuma ta zama zagi ne da ashar, kama kana cewa wannan rubabban abu ne, rubabbe wanda ya lalace. To sai Yahudawa suke zuwa suna amfani da wannan kalma, sai su faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nufin zagi din. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina koyi da Yahudawa kuna amfani da irin lafazin da suke amfani da shi, saboda mutane ne da babu alkhairi tattare da su, sharri ne kullun tare da su. Wa qulu zurna, ku yi amfani da wani lafazin gashi in za ku yi magana da manzon Allah ku dinga cewa unzurna maimakon ra'ina. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar amfani da wannan lafazi. Wa qulu unzurna, ku ce unzurna, wasma'u, sannan ku kasance masu saurare, sauraron da zai haifar muku da da'a ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce walil kafirina azabun alim, walil kafirina, ga kafirai, azabun alim, wata azaba mai raɗaɗi ta tabbata. Sai Allah ya ce
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ta'ala ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu koyi da Yahudawa, to daga cikin abubuwan da za su ƙarfafe ka, su taimake ka wajen ƙin koyi da wasu mutane, akwai idan ka gane cewa ba masu ƙaunarka ba ne. Duk wanda ka gane baya ƙaunarka, baya son ka da alkhairi, to wannan zai taimaka maka kai ma wajen ƙyamarsa da nisantarsa da ƙyamar duk wani abu da ke alaƙa da shi. Ina fata muna fahimta. To bayan Allah ya hana mu koyi da su har cikin magana, cikin lafuzan da suke amfani da su, to sai Allah ya mana bayanin cewa maƙiyanmu ne, ba sa ƙaunar mu ko misƙala zarratin, ba sa kuma yi mana fatan alkhairi ko misƙala zarratin. To kaga wannan zai taimake mu wajen yin biyayya ga wancan umarni da Allah ya yi mana na nisantar koyi da su, saboda koyi da su ɗin babu alkhairi a cikinsa. To abin da zai taimaka mana mu samu ƙarfin gwiwar mu ma ƙyamatar su da rashin koyi da su, idan muka gano cewa ba masoyanmu ba ne, ba sa ƙaunar mu. To shi yasa Allah ya gaya mana, Allah ta'ala ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi, ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi, waɗanda suka kafarta cikin Yahudawa da Kiristoci ba sa ƙauna, hakanan walal mushrikina, hakanan cikin mushrikai ba sa ƙaunar ayyunazzila alaikum min khairin min rabbikum, wani alkhairi ya sauka daga Ubangijinku zuwa gare ku. Ba sa wannan fatan, ba sa ƙaunar su ga wani alkhairi ya sauka gare ku daga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma bayan da suka so Allah yake yi ba, bayan da mutane suka ga dama Allah yake raba falalarsa ba, Allah ba shawara yake da mutane ba kafin yayi wa wanda ya ga dama baiwar da zai masa. Allah ta'ala ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala yana keɓance wanda ya ga dama da falalarsa. Wallahu zul fadlil azim. Wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala, zul fadlil azim, ma'abocin falala ce mai girma. Don haka Allah yana yin falala da baiwa ga wanda ya ga dama cikin bayinsa, ko ana so ko ba a so, ko mutane suna ƙaunar wannan mutum ko ba sa ƙaunarsa, ko ana yi masa fatan alkhairi ko ba a yi masa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da wata baiwa da wani alkhairi, ba wanda ya isa ya canja hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ana cikin siyaki na magana game da Yahudawa da Kiristoci. An yi bayanin cewa sun kangare wa littafin Allah, sun biye wa ilimin bokanci da tsafi. An yi bayanin cewa kada mu riƙe su ababen koyi saboda babu alkhairi tattare da su. An gaya mana abin da zai taimake mu wajen mu ma mu kyamace su, kada mu koyi da su, shine ba sa ƙaunar mu, ba sa mana fatan alkhairi. To sai Allah subhanahu wata'ala yayi mana bayani na wani yanki na shubuhohi da farmaki da suke kawowa don rikita mu cikin addinin mu da haifar mana da ruɗani cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu amsoshi, ya warware mana wasu shubuhohi cikin shubuhohin ahlul kitabi, su ne Yahudawa da Kiristoci. Suna da shubuhohi Da suke amfani da su don su ga sun rikita musulmi, suke amfani da waɗannan shubuhohi don su ga sun haifar da ruɗani ga musulmi a cikin addininsa. Daga cikin shubuhohinsu akwai abin da suke faɗa game da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ta'ala ya saukar da aya, daga baya kuma sai aka shafe wannan ayar, aka saukar da wata aya a madadinta wacce take ɗauke da wani hukuncin daban ba na irin waccan ayar ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana yin haka cikin shari'arsa. Za a saukar da aya yau ana amfani da ita, gobe, jibi, gata, bayan wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya ko biyu, sai Allah in ya ga dama sai ya saukar da wata ayar, sai ya shafe waccan ayar ko ya shafe hukuncinta. Sai a daina aiki da waccan ayar, a dawo aiki da wannan sabuwa. Waccan da ta gabata sai a kira ta da suna al-mansukh, wannan da ta zo daga baya kuma sai a kira ta an-nasikh. To wannan aikin Allah ne subhanahu wata'ala, gwargwadon hikimarsa da iliminsa da rahamarsa da jin kansa ga bayinsa. Da haka yake saukar musu da hukunce-hukunce lokaci zuwa lokaci, gwargwadon hikima da jin kai ga bayinsa. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Allah ya saukar da aya ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna.
Wala junub.
Allah ya ce kada ku sha giya idan lokacin sallah ya ƙurato. Wato lokacin me aka hana? Wato kawai zaka duba ka ga akwai sallar da ta karato, to ba za ka sha giya ba. Amma in akwai lokaci mai tsawo tsakaninka da lokacin sallah, har ka gama mayanka ka watsake ba a kira sallah ba, to za ka iya sha. Amma in dai giya lokacin sallah zai shigo ya tadda kai cikin maye, to bai halatta ka sha giyar ba. Da abin da aka haramta kenan.
Gaskiya ne.
Daga baya kuma sai Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu Rijisun min amali shaytani fajtanibuhu.
Rijisun.
Sai kuma aya ta sauka ta ce da giya da kaza da kaza duka haramun ne, a nisance su gaba ɗaya. Ba wai za a yi la'akari da cewa lokacin sallah ya taho ko ya kurato, ba wannan za a duba ba, a nisanci giya gaba ɗaya haramun ne. To da haka Allah subhanahu wataala yakan saukar da hukunce-hukunce gwargwadon hikimarsa, gwargwadon rahamarsa ga bayinsa. Kuma Allah yakan saukar da hukunci, daga baya Allah ya saukar da wani hukuncin ya shafe wancan da ya gabata. Kama faɗin Allah subhanahu wata'ala cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mauta, idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin.
in taraka haqqan
Kama faɗin Allah subhanahu wata'ala cewa idan marar lafiya ya ga cewa alamun mutuwa sun bayyana gare shi, to ya rubuta wasiya, ya yi wa ‘'yan uwansa wasici, ya yi wasiya ya ce wane ƙanina ne a bashi kaza, wane ƙanina ne na ko ɗan uwana ne ko wane kawuna ne a bashi gidana na unguwa kaza, wane kaza ne kaza ɗina ne a bashi dukiyata ta wuri kaza. Allah ta'ala ya ce idan kuka ga alamun mutuwa a ciwon ajali ya bayyana gare ku, to ku rubuta irin wannan wasiyar, ku rarraba wa ‘'yan uwanku kyaututtuka da wasiyoyi da za ku bayar bayan rasuwarku a basu. Amma wannan ayar tana nan tana aiki ko an soke ta? An soke ta. An soke ta da ayoyin rabon gado, saboda ta sauka kafin ayoyin rabon gado. Bayan Allah ya saukar da ayoyin rabon gado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace la wasiyata liwaris. Duk wanda yake da wani kaso a cikin rabon gado, Allah ya rubuta cewa yana da kaso, yana da sulusi, yana da rubu'i, yana da sudusi, yana da kaza, yana cikin waɗanda Allah ya raba gado ya basu, to ba a yi masa wasiya. Ɗanka da ka haifa ba za ka zo ka rubuta masa wasiya ka ce gidana na unguwa kaza na bawa ɗana wani. Ɗanka yana cikin magada, La wasiyata liwarithin. Duk wanda yake cikin magada, to babu wani wasiya da zaka rubuta masa bayan nan. Wato kaga wannan ayar an soke ta ko ba a soke ta ba?
An soke ta.
An soke ta. To wannan soke aya ta zo ta soke aya, wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun.
makana
Wannan aya ta zo ta soke aya, aya ta shafe hukuncin ayar da ta gabace ta, sai Yahudawa suke amfani da wannan wajen sukan addinin Musulunci, sai suke amfani da wannan wajen sukan Alƙur'ani. Don me yasa wannan ayar yau za ta zo sai ta shafe waccan? Don me yasa wata aya za ta sauka sai ta ci karo da ayar da ta sauka jiya? Sai suka ce wannan ya nuna cewa kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kai kake kirkiro Alƙur'anin nan, kake faɗin abin da kake faɗa. Shi yasa yau sai ka kawo wannan magana, gobe sai ka kawo wata ta ci karo da ita. Sai suke sukan addinin Musulunci ta wannan. To sai Allah ya ba su amsa. Allah ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Allah ta'ala ya ce babu wata aya da muke ɗauke hukuncinta, mu shafe hukuncinta, aw nunsiha, ko kuma mu mantar da ita wannan ayar, wato mu mantar da kai ita wannan ayar. Na'ti bi khairin minha, matuƙar muka yi haka to za mu kawo wani hukuncin ko wata ayar da ita ce mafi alkhairi sama da waccan da ta gabata, aw mithliha, ko kuma mu kawo wata kwatankwacinta cikin alkhairi. Sai Allah ta'ala ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yanzu baka san cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan abin da ya ga dama ba? Allah mai yin abin da ya ga dama ne, kuma mai iko ne cikin duk abin da ya ga dama cikin halittarsa. To kama yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake da iko cikin halittarsa, ya azurta wanda ya ga dama, ya talauta wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama, ya kashe wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Yanda Allah yake yin abin da ya ga dama cikin halittunsa, to ai kamar haka ne ma Allah yake yin abin da ya ga dama cikin shari'arsa. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
To kaji amsar da Allah ya ba su. Yanda Allah yake da iko cikin halittarsa, yayi abin da ya ga dama, la yus'alu amma yaf'alu, ko ba haka ba?
Yus'alu.
Ana tambayar Allah a ce me yasa Allah wancan ka yi shi talaka, wancan me yasa ka bashi arziki, wancan yana da dala biliyan kaza, wannan kuma ko dala biliyan 1 ba shi da ita, kai ko 1000 ma ba shi da ita, yana neman abin da zai sai koko da safe, wancan kuma yana da dala biliyan kaza. Wa zai tambayi Allah ya ce Allah me yasa kai haka? Ana tambayar Allah cikin halittarsa? To yanda ba a tambayar Allah cikin hukuncinsa, al-hukumul kauni al-qadari, a cikin hukunce-hukuncensa da Allah ke gudanarwa cikin halittunsa, to haka ma cikin shari'arsa da ya saukar, ayoyin Alƙur'ani da Allah ya saukar, haka ma bai kamata a tambayi Allah ba. Yanda la yus'alu amma yaf'alu fi kaunihi, fakadhalika la yus'alu amma yaf'alu fi shar'ihi. Haka ma a cikin shari'arsa, yau Allah ya saukar da aya ta nuna cewa giya halal ne, gobe Allah ya saukar da wata ayar ta nuna cewa giya haramun ne. Yau Allah ya saukar da aya ta nuna cewa mace idan mijinta ya mutu za ta yi takaba shekara 1, gobe kuma Allah ya saukar da wata ayar ta soke waccan ayar, ya zamana idan mace mijinta ya mutu ya batta, takabarta wata 4 ne da kwana 10. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Ba ku san cewa Allah mai iko ne akan komai ba? Ko da ku ana magana lafazin an juyar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan warware wata shubuha ce da Yahudawa suke amfani da ita don kawo suka ga shari'ar Musulunci, don kawo suka ga addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, da littafin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Sai Allah ya ce
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah ta'ala ya ce alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Shin baka san cewa anna Allah, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne shi kaɗai? Don haka Allah yana yin hukuncin da ya ga dama cikin sammai da ƙasai. In ya ga dama ya saukar da ruwan sama, in ya ga dama a yi sanyi, in ya ga dama a yi zafi. Na'am. In ya ga dama a yi damuna, in ya ga dama ya azurta, in ya ga dama ya talauta, in ya ga dama ya ɗaukaka, in ya ga dama ya ƙasƙantar. Baka ga Allah yana yin abin da ya ga dama ba cikin sammai da ƙasai, yana yin hukunci cikin halittunsa da abin da ya ga dama, ay yatasarrafu fi khalqihi bima yasha. Allah yana gudanar da halittunsa yanda ya ga dama, kuma ba mai tambayarsa ya ce masa ya haka. Wa malakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Wa malakum, sannan kuma ku ɗinnan ba ku da min dunillahi, wani ba Allah ba, min waliyin, wani majibinci, wala nasir, ko mataimaki. Wato bayan Allah ba wanda ya isa ya taimake ku, ba wanda kuma ya isa ya jibince ku. Idan Allah ya jibince ku ya taimake ku, to shine kun samu jibinta, kun samu taimako. Idan Allah ya yi watsi da ku, bai jibince ku ba, bai taimake ku ba, to ba ku da wani koma bayan Allah da ya isa ya jibince ku ko ya taimake ku. To in dai mulki na Allah ne, mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, kuma Allah yana yin abin da ya ga dama cikin mulkinsa, ba mai tambayar Allah ya haka, to haka nan shari'ar Allah, in ya ga dama yau ya saukar da hukunci abu kaza halal ne, gobe kuma in Allah ya ga dama ya canja, ya saukar da wani sabon hukunci, ya goge wancan hukunci na jiya, ya tabbatar da wani sabo. Yanda yake da iko cikin halittunsa, haka yake da iko cikin shari'arsa. To kaga an warware wannan shubuha ta Yahudawa.
Sosai.
An ba su amsa. Allah ta'ala ya ƙwace mu daga wannan suka da Yahudawa suke yi wa wannan littafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wannan suka da Yahudawa suke yi wa Alƙur'ani da addinin Musulunci. An warware wannan shubuha tasu. Sai shubuha ta gaba, mu je malam.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Allah subhanahu wa ta'ala bayan yayi magana kan waccan shubuha, wancan suka da Yahudawa suke yi wa Alƙur'ani, ko wancan suka da Yahudawa da Kiristoci suke yi wa addinin Musulunci, cewa ana saukar da hukunci yau, gobe kuma a shafe wannan hukuncin a kawo wani, to sai Allah subhanahu wata'ala ya juyar da magana zuwa ga muminai. Allah subhanahu wata'ala ya juyar da akalar zance zuwa ga muminai cewa ya ku muminai, Kada ku kasance daidai da waɗannan Yahudawa wajen yi wa annabinku tambayoyi irin tambayoyin da Yahudawa suke yi wa annabawansu, tambayoyi na ta'annuti, tambayoyi na ta'annuti. Ku kasance masu ji da biyayya. Idan Allah ta'ala ya saukar da hukunci yau, manzon Allah ya isar muku cewa ga hukuncin Allah, gobe kuma Allah ya saukar da wani hukuncin daban, aka shafe wancan hukunci na jiya, to ku kasance masu biyayya yau kama yanda kuka kasance masu biyayya jiya.
Na'am.
Yanda kuka yi biyayya ga waccan aya ta farko da wata ta sauko ta shafe hukuncinta, to nan ma ku miƙa wuya ku yi biyayya sau da ƙafa. Kada ku zama masu musu, kada ku zama masu tambayoyi na ta'annuti irin yanda Yahudawa suke wa annabawansu. Allah ta'ala ya ce, am turiduna an tas'alu rasulakum, ko so kuke kuma ku dinga yi wa annabinku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tambayoyi irin tambayoyin da Yahudawa suke yi wa Annabi Musa, kama su ila Musa min qabl, kama irin miyagun tambayoyin da Yahudawa suka dinga yi wa Annabi Musa alaihi salam. Kama me?
هل يستطيع ربك
Kama hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama. Wannan ai Annabi Isa ne aka tambaya. Annabi Musa, yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama.
kitaban minas
Allah ya ce faqad sa'alu Musa Akbar min zalika faqalu Arina Allah jaharatan.
akbar min dhalika. arina Allah jahratan. Akhadathum as-sa'iqa.
Su ne suke tambayar Annabi Musa, suna ce masa arina Allah jaharatan, wai nuna mana Allah mu gan shi ido da ido. Kaga waɗannan tambayoyi ne na ta'annuti, tambayoyi ne na ta'annuti. Su suka ce wa Annabi Musa, to sauko mana da azabar mana. Su suka ce masa, to sauko mana da azabar daga sama, inda da gaske ne akwai wata azaba, sauko mana da ita.
Aw yi'tina bi'adabin.
Ina fata muna fahimta. Da haka Yahudawa sun kasance suna yi wa Annabi Musa tambayoyi na ta'annuti, tambayoyi ba na neman ilimi ba, tambayoyi ba na neman gane abin da ba su gane ba cikin hukunce-hukuncen shari'a, a tambayoyi na ta'annuti. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana mu a cikin wannan aya mai girma. Allah ya ce wa may yatabaddalil kufra bil iman, duk wanda ya sauya imani da kafirci, ya zaɓi kafirci akan imani, faqad dalla sawa as-sabil, lalle wannan ya ɓace wa tafarki madaidaici, ya fada cikin hanya ta halaka. Sai Allah ya ce ni
ود كثير من أهل الكتاب، ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم، لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ta'ala ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi, Allah ya ce da yawa daga cikin Yahudawa da Kiristoci sun so yaruddunakum, su sa ku yi ridda, ku fita daga addininku na musulunci, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani, kuffaran, su mai da ku arna, ku yi ridda, hasadan min indi anfusihim, suna yin wannan fata gare ku saboda hassadar ni'imar imani da Allah ya yi muku.
Na'am.
Min ba'di ma tabayyana lahum alhaqqu, kuma ba su yi muku fatan fita daga imani da kafirci ba sai bayan sun gane lallai cewa akan gaskiya kuke. Fa'fu wasfahu, Allah ya ce to ku yi afuwa ku kau da kai, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar muku da hukuncin da za ku mu'amalance su da shi, shine jihadi kenan.
Na'am.
Ku yi haƙuri har lokacin da Allah zai saukar muku qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata ayyadi wa hum sagirun.
ولا يحب من عن يد وهم
Da haka ku yi afuwa, ku kauda kai har lokacin da ayoyin jihadi za su sauka, sai ku yi jihadi ku yaƙe su, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da takaicin da kuke fama da shi a cikin zukatanku na abin da waɗannan mutane suke muku. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum, sun yi fata, sun so ina ma a ce za ku yi ridda, ku fita daga addininku na musulunci, ku bar imani. Saboda wannan lauɗin lauce addallatu ala tamanni.
Na'am.
Saboda haka ma tana cikin huruful masdar, tana cikin huruful masdar. Da haka ita ce ma maf'ulun bihi ɗin wadda, ita da sila ɗinta, ita da jumlatu sila, su ne fi ta'awili maf'ulun bihi mansubin maf'ulun bihi liwadda, ay wadda kathirun min ahli alkitabi riddatakum, law yaruddunakum ay riddatakum, saboda tusbaku bima ba'daha fi ta'wili masdarin. Wato sun so a ce ku yi ridda, ku fita daga imani da Allah ta'ala ya muku baiwa da shi, ku koma kafirai, suna yi muku hassada. To in dai waɗannan mutane suna yi mana hassada, suna fatan su raba mu da abin da muka gano na gaskiya, ba sa ƙaunar mu da alkhairi, waɗannan za su zame mana abin koyi? Za mu koyi da su mu yi wa annabawanmu irin abin da suka yi wa annabawansu? A ba za mu koyi da su ba, bayan mun gano cewa ba mutanen kirki ba ne, kuma ba sa mana fatan alkhairi, kuma ba sa ƙaunar mu. Kuma ba za mu taɓa ƙaunatar su ba, ba za kuma mu taɓa yin koyi da su ba, saboda mun gano su ma ba masu ƙaunar mu ba ne, maƙiyan mu ne. Allah ta'ala ya ce fa'fu wasfahu, ku yi afuwa ku kau da kai, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, har Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da lamarinsa, shine wato shar'anta jihadi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Nan za mu dasa aya, sai mu tashi gobe idan Allah ta'ala ya kai mu aya ta 110 daidai. Wa aqimus salata wa atuz zaka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Insha Allah.
Abin da ya shafi tambayoyi da aka saba, za mu so su zama a rubuce, za mu so su zama a rubuce, kuma za mu dinga ƙoƙarin amsa su bayan tashi daga karatu ɗin. Za mu dinga jinkirta amsa tambayoyi idan muka kammala, kuma tambayoyin za mu so a ce su zama a rubuce a takarda. Don muka tashi a irin wannan lokacin sai mu amsa abin da ya sawwaka, sai kuma mu yi bankwana zuwa gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. To Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.